Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin gaba ɗaya statement account ɗinku, ko kuma in ce clearing transaction, a duk abubuwan da ka yi da kuɗin da suka shigo da kuɗin da suka fita, hanyar da za ka bi ka yi downloading ɗinsa a Opay Bank gaba ɗaya, ko na wata ɗaya ko ya kai na wata 2 ko 3 ko 4, gaba ɗaya duk abin da ka yi a cikin Opay account ko kuma in ce Opay app, gaba ɗaya za ka iya downloading ɗinsa ka dinga gani. Ko da wani ya maka gardama kan cewar a kuɗi ya turo ma kuɗi rana kaza da wata kaza, ko kuma kai baka tura mashi ba rana kaza da wata kaza. To in dai aka samu irin wannan, to kawai ka shiga Opay ɗinka ka buɗe shi, sai ka zo ka yi downloading ɗin wannan ainihin clearing transaction ɗin gaba ɗaya, za ka ga abubuwan da ka yi a cikinsa ko ya kai na wata nawa. Saboda haka kar na ɓata ku da dogon surutu, yanzu za mu zo mu shiga wannan waje da kuke ganin inda aka rubuta transaction history. Ga wani waje nan da aka rubuta transaction history nan wajen, shi za mu zo mu shiga kamar haka, sai mu buɗe shi haka. Idan muka buɗe shi ya kama wannan wajen, wannan duk shine abubuwan da muka yi, da abubuwan da suka shiga account ɗin, da abubuwan da suka fita daga account ɗin, da ainihin commission, komai da komai dai ga su a bayyane cikin wannan application ɗin na Opay. To ya za mu yi downloading ɗin gaba ɗaya wannan abubuwa da muka yi, da wanda da kuɗin da ya shiga da kuɗin da ya fita, ya za mu yi downloading ɗinsa? Kawai sai ka zo ka danna wannan ɗige-ɗige ƙwaya uku. Ga wasu ɗige-ɗige na ƙwaya uku nan, sai ka zo ka taɓa su haka. Idan ka taɓa su haka, sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka rubuta downloading. Kuna gani? Idan ka zo ka taɓa shi haka ya buɗe maka kamar haka. To nan wannan waje sai ka zo ka yi setting ɗin date ɗin da kake so. Sai ka zo ka taɓa nan da farko. Idan ka zo ka taɓa wannan alamar date ka buɗe shi haka, to yau muna 27 da wata, to sai ka taɓa nan confirm, sai ka bar shi a haka ɗin. Sai ka taɓa confirm, sai ka bar shi a wannan lokaci, tunda yau muna biyu da watan, yau muna 27 ga watan biyu 2023. To sai muyi confirm a nan. Idan muka yi confirm kuma sai mu zo mu taɓa wannan ainihin kalanda ita ma ta nan, sai mu saita lokacin da muke so mu ɗiba zuwa yau. Sai mu zo mu taɓa shi haka. To idan muka taɓa shi haka, a nan za mu yi setting. Yau to abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka taɓa ainihin wannan wuri na farkon nan da aka zo aka nuna alamar kalanda a nan, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka zo muka taɓa shi haka ya buɗe mana nan, to sai mu zo mu saita date ɗin da muke so. Misali yau muna 27 ga watan biyu 2023, to sai mu dawo tun daga farkon wannan wata. Gashi yau muna, to mun saita shi a biyu ga watan ɗaya, 1 ga watan biyu 2023, sai muyi confirm a nan. To sai mu sake dawowa kuma wannan kalanda ita ma ta biyu, sai mu zo mu taɓa ta haka. Idan muka taɓa ta haka, to ita wannan ba a saita tunda a ranar da muke yau shine muke so mu gane tun daga wancan seti da na yi na baya a 1 ga watan biyu 2023 zuwa yau, sai mu gane me muka yi a cikin account ɗin, nawa ya shiga a cikin account ɗin kuma nawa ya fita daga cikin account ɗin. To shi ma sai mu zo muyi confirm a nan. Idan muka yi confirm a nan, idan babu Gmail ɗinka, misali idan babu Gmail ɗinka a nan, to sai ka zo ka taɓa ka sa Gmail ɗinka a nan. Idan kuma Gmail ɗinka ya bayyana, to shi ke nan. Amma yawanci idan farkon yi ne ba zai nuna maka Gmail ɗin ba, sai ka taɓa haka ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ko kuma ka ɗora shi. Idan ka ɗora shi, kawai abin da za ka yi sai ka zo ka danna wannan waje da aka rubuta send statement nan. Sai ka zo ka danna nan. To kana zuwa kana danna nan, sai mu saurara. To sai ya nuna mana za mu sa pin ɗin da muke amfani da shi wajen ainihin transfer ɗinmu. Sai mu sa pin ɗin, gashi kamar haka. To kun ga nan ya nuna mana you are successful. Ya nuna mana your request for transaction statement has been received. We will proceed and send to your Gmail. To yanzu abin da za mu yi kawai sai mu ɗan saurara mu gani yaya za su turo mana wannan ainihin statement ɗin a cikin Gmail ɗinmu ko kuma yaya. Bari mu ɗan saurara mu gani ko kuma mu fita daga app ɗin gaba ɗaya sai mu koma ga Gmail ɗinmu.
Ga Gmail ɗinmu, za mu buɗe shi kamar haka. Bari mu ɗan saurara mu ga za su turo mana. Gashi nan muna saurare dai su turo mana.